Suke so su samu, abin duniya suke so su tsira da shi. Sun samu abin duniya, yanzu ƙoƙari suke ya za su tsira da shi, babu ruwansu da martabarsa. Wanda ya shi ya kawo makarkashi yadda aka hana ni in je wurin shugaban ƙasa in masa bayanin wannan kwamiti da ya bani, in masa bayanin me muka gani, me muka binciko, nawa muka gani, wannan account ɗin da CBN suke takama da shi. Domin mu abin da muka sani, wannan kuɗi dala biliyan 171 da suke investors account, kuɗin gwamnati ne, domin babu wani investor da zai zo ya kawo dala biliyan 1 a ce SS ba su sani ba. Dokar kuɗi ta ƙasa ta ce duk wanda zai zo ya investing ɗin kuɗi suka kai wannan adadi, zai sanarwa da security, kuma security ba su sani ba. To ya kai aka tara dala biliyan 100, dala biliyan 171 ba tare da jami'an tsaro sun sani ba? Kuma to su wane investors? A ina aka samu wannan kuɗin a Najeriya? Kuɗaɗen mu ne da ake tarawa na charges, banda abubuwan da banki suke ɓoyewa ba sa ba gwamnati. Don haka bai kamata Najeriya ta ci bashi ba, bai kamata ana bin mu bashi ba. Wasu 'yan Najeriya ne suke rantawa Najeriya kuɗin Najeriya, ake ƙara mai da ƙasa baya. Wannan shine dalilin da yasa muka ce za mu sanar da ku 'yan jarida, ku sani ga abin da ake ciki. Kuma zuwa sati mai zuwa, Allah ya yarda, za mu ci gaba da press conference. Takardun da muka baku yanzu, za mu ƙara muku kuma abubuwan da muka gani nan gaba. Sannan muna kira da mai girma shugaban ƙasa, wannan kwamiti da ya bani, da ya gaggawa ya neme ni, ya ji me yasa aka tsaye da ni ban zo wurin shi ba. In ma an zo an gaya mai wata magana, ya ji me aka gaya mai, in faɗa masa duk abin da aka faɗa mai ba gaskiya ba ne. Muna yi ne don martabarsa, don darajarsa, don saboda 'yan Najeriya, don saboda future 'ya'yanmu da jikokinmu. Kuma mu ma muna yi ne don mu samu daraja. Babu hanyar da ba a biyo ba, mun ƙi ta sasanci. Mun ce sai dai a buɗe wannan account, a tura kuɗi cikin account ɗin gwamnati. Mu shine abin da muke nema.
Honorable Gudaji Kazaure, ka ce shi gwamnan babban banki ya yi taurin kai, kun gayyace shi ya zo ya yi bayani, amma sai daga baya da ƙyar ya samu ya zo. Shin har ma kuka nemi a ranar watakila yana tsammani ko za a ɗaure shi ne? Akwai wani zargi da kai, ka ce ma canza wannan fasalin kuɗin da aka yi saboda maganan kwamitin nan ne. Me yasa ka faɗi haka?
Eh, abin da ya faru shine domin ya san cewa shugaban ƙasa ne ya samu wannan aikin, kuma ƙasa ba a san aikin da muke ba, mun fito mun faɗa ba. An ƙirƙiro canja wannan kuɗin ne domin a nuna hanyoyin da kuɗi suka mutu, domin a binciken da muke babu inda za a nuna inda tiriliyan 4, 5 aka kashe su babu dalili. Saboda haka babu dalili. Saboda haka a yau wannan canja kuɗi saboda bincikenmu ya dakata ne, a dakatar da bincikenmu, a kuma nuna wa mana cewa an karkatar da hankalin Najeriya. Maimakon bincike da muke yi, shugaban ƙasa ana hankalinsa ya koma wurin canja kuɗi da challenges da zai fuskanta da sauransu. Mu kuma nan ana daƙile mu, an hana mu mu gan shi. Wannan shine dalili. CBN ta canja kuɗi ne saboda wannan binciken tiriliyan 89 da biliyan 100 da muke yi. Shi yasa aka ƙirƙiro wannan. Sannan akwai wasu policies, wasu dokoki da CBN take ta ɗaukowa duk don ta karkatar da hankali akan wannan bincike namu.
Amma Gudaji Kazaure, kai a wajenka shi Godwin Emefiele, gwamnan babban bankin nan, babban ɗan cin hanci da rashawa ne kenan?
To, abin da ke faruwa ya nuna haka, domin kuɗin da ake tarawa da kuma kuɗin da ake ba gwamnati da kuma shi kansa dokokin da ya karya, ya mallaki share a bankuna, ya mallaki ma bankuna ta ƙarƙashin ƙasa. Abubuwa da yawa ya mallake su wanda ya saba doka yana kan wannan kujera ya mallake su. Sannan irin Yadda yake zuwa da abubuwan da za su kuntatawa ƙasa ya nuna ba ma masoyin Najeriya talaka ba ne ko ba masoyin Janar Muhammadu Buhari ba ne. Domin ko wannan dokar da ya kawo ta cewar ba za a cire kuɗi ba ya wuce 20,000, so ake yi mutanenmu da suke ƙauyuka masu sai da dabbobi da kayan abinci wanda ba sa mu'amala da banki, su ake so a karya. Sannan ana so a karya yaranmu matasa da suke POS, kusan mutum miliyan 18 a Najeriya da suke cin abinci ta hanyar POS, su ɗauko cash wanda yake buƙata su bashi ya ɗan sallame su, suna samun abinci, su ma ana so a kashe. Saboda haka so yake yi ya karye ya kashe ƙasa gaba ɗaya, saboda ya ɗebe dukiyar ƙasa. Yanzu haka ya fi Najeriya arziki, domin arzikin ƙasa a hannunsa yake.
Yawa, kusa da ƙarshe, kun so da ku cafke shi a ranar da kuka gayyace shi a ofishin hukumar DSS. Shin me yasa kuka yi haƙuri kuka ba da belinsa a lokacin?
Abin da ya faru, ya kawo uzuri guda biyu. Ya ce yana da taro na IMF akan bashin da za a ci a Najeriya a America. Shi da Minister of Finance za su je su yi brief. Na biyu, baya da ƙoshin lafiya, akwai magungunansa da yake sha a gida. Na uku, jininsa ya hau, hankalinsa ya tashi saboda ya ga ya yi awoyi a ajiye. So wannan ta sa hankalinsa ya tashi. Shi kuma da yake shi DG mai adalci ne, mutumin kirki ne, baya san fitina, sai ce to a ƙyale shi a ranai, a ci gaba da bincike, ya je ya aiwatar da wannan aikin ƙasar, amma ya duk takardun da muke buƙata da kuma sanda aka ce ya dawo, shine muka sake shi a beli. Yanzu haka a zaman beli yake.
Yau wato a ƙarshe, ka ce ka zargi wasu mutane da suna hana ka zuwa ganin shugaban ƙasa domin ka yi masa waɗannan bayanan. Shin waɗanne irin mutane ne waɗannan ne?
To, a waɗanda ni dai waɗanda suka nake gani sun hana ni zuwa ganin shugaban ƙasa, na farko dai ɗan uwana protocol shi yake kai ni, kuma shugaban ƙasa ya ce mun duk sanda nake buƙata in zo in gan shi, in biyo ta gurinsa. Kuma ya tambaye ni wa nake so ma ya haɗa ni da shi, na ce shi zai haɗa ni da shi saboda shi yake kai ni. Na ce bai kamata in tsallake shi ba, farko shi yake kai ni, kuma yanzu in nuna wani kaga ban yi daidai ba, kuma yayana ne gidanmu ɗaya. Saboda haka na dogara, amma ni dai shi ya hana ni in ga shugaban ƙasa, domin ta hanyarsa nake ganin shugaban ƙasa. Kuma shi shugaban ƙasa ya ce in gani in zan gan shi, shi ya ce da ni ba zan ga shugaban ƙasa ba, ba kuma caye ba zan ga shugaban ƙasa ba, caye na daina ganin shi ni kaɗai, sai dai in je in rubuto takarda in ma za mu gan shi a kwamitance, wanda zai iya ɗaukar lokaci a ce ba a approving ba, a ɓadda takardar. Tunda ni sanda nake zuwa na gan shi ya ba da wannan kwamitin, daga ni sai Allah sai shi na je ya ba da wannan kwamitin, daga ni sai Allah sai shi ya ba ni wannan aikin. Kuma sai da ya ce min amana, amana, amana har sau uku, ya gaya wa DGSS amana, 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 ya sa muka riƙe wannan amana. To na yi mamaki da aka hana ni aiki irin wannan babba da zai taimaki shugaban ƙasa, da zai taimaki Najeriya a biya duk bashin da ke ƙasar nan, dala ta karye, farashin komai ya sauka, a samu sauƙin rayuwa, shugaban ƙasa ya tafi cikin aminci, a ce an dakatar da ni. So waɗannan da suka tare ni ina bincika akwai soyayyar shugaban ƙasa ko a zamansa da suke da shi tare, da har za a irin wannan aiki da zai bani da na sadaukar da rayuwata. Kullum ana yaƙata, ana ta mitin a kaina, a kan rayuwata. So amma a ce an dakatar da ni, an hana ni zo in gaya masa. So wannan shine abin da yake tsoratar da ni. So na kusa da shi su suka hana ni ganin shi.
Shikenan, Honorable Gudaji Kazaure, mun gode ƙwarai, sai idan mun ji ya za ta kaya daga bayan wannan zantawar.
Insha Allah nan da sati mai zuwa za mu ga kuma bincike me ya nuna, me ya kamata, abin da ya dace mu sanar da ku, za mu sanar da ku cikin ikon Allah, kuma za mu ba ku takardu kamar yadda na ba ku yanzu.